Bisa latsi-latsin kwamfuta da na yi da kallon sikirin da kuma danne-dannen abubuwa da kuma inganci da na samu na takardun haihuwa da aka yi min a Bangladesh, da kuma ziyarar farko da gyatumata ta kai lokacin ana da cikina a Mangoniya, da kuma gyatumina da ya aikin ɗan agaji na ɗan Jama'atul Nasrul Islama, da kuma wayewa da na samu saboda ƙasashen duniya babu inda ban shiga ba.
A ya mai girma mai shari'a, ni nan da kake gani na kawo ƙarar wannan bawan Allah ne saboda matarsa ce ta haihu. Ya zo wurina ya karɓi bashin akuya wacce za a yi suna. To yanzu yaron yana nan yana yawo a gari, babu inda baya shiga da ƙafafunsa.
To shekara nawa kenan?
Eh, a yanzu dai shekara 5 ko 6.
Shekara 5 ko 6?
Eh.
To amma saboda kai don kana ɗan mara haƙuri, duk yawan shekarun nan a ce baka yafe ba.
Amma fa kuɗin nan kuɗina ne. A yanzu idan aka ɗauki kuɗin nan aka bani, ya ishe ni na yi wata ɗaya ina cin ɗan wake.
A kai ka ji mai ƙararka abin da yake zargi a kanka. Me za ka iya cewa?
Ya mai gida mai shari'a, ina ya mai girma mai shari'a.
Gani nan.
Ƙwarai da gaske maganar bawan ayyan nan da ya faɗa gaskiya ce, yana biya ta kuɗi, kuma ba canye masa ne ba, kuma ban ce ba zan biya mishi ba. Ni ma akwai wanda nake bi bashi bai biya ni ba, amma in ya biya ni zan biya shi kuɗin sha.
A wane ne wannan da kake bi bashi?
Kaina da kaina nake bi bashi. Na yi kaina da kaina ya biya ni bashin da nake bi na, in biya sa yaƙi.
Na yi cases kala-kala amma ban taɓa haɗuwa da ɗan iska irin wannan ba. Ta ya za ka ce kana bin kanka bashi?
A na san yadda zan yi. Ai ban ni da shi. Na san me zan yi. Ni da na sulhunta Chadi da Isra'ila.
Man rage dai ya mai girma mai shari'a.
To Ibadan da Lokoja. Eh, ehen. Bisa latsi-latsin kwamfuta da na yi da kallon sikirin da kuma danne-dannen abubuwa da kuma inganci da na samu na takardun haihuwa da aka yi min a Bangladesh, da kuma ziyarar farko da gyatumata ta kai lokacin ana da cikina a Mangoniya, da kuma gyatumina da ya aikin ɗan agaji na ɗan Jama'atul Nasrul Islama, da kuma wayewa da na samu saboda ƙasashen duniya babu inda ban shiga ba. A kanka kake bi bashi?
Ɓangaren nan na hagu na yake bin na dama. Na yi ya biya ni yaƙi. Ni kaina na gaji da abin da yake damun kaina. Na yi kaina ya biya ni kuɗin da nake bin kaina. In biya wannan bawan Allah in huta.
A abin da nake so da kai, a sama min irin sandunan nan guda 9.
Na gane ranka ya daɗe.
A nemo min gyatumammi raɗau tsofaffi masu ƙwari a jiki waɗanda suka iya casar dawa.
An gama.
Waɗanda aƙalla sun cashe motar dawa ta kai 2000. A ɗauki wannan bawan Allah a kai musu su yi ta rubɗarsa.
An gama.
Su yi ta dukansa, su yi ta ɗaga karsa, har sai wancan tsagin da yake bi bashi ya yi zuciya ya biya mu kuɗin da muke biyarsa.
Haka za a yi.
Ya mai girma mai shari'a, ni ɗin za a doka?
Wanda kake bi bashi yana ina?
Kaina ne mana.
To shi za a duka.
To idan aka daki kaina, ai kaina za a daka.
To shi zai biya, ai wancan tsagin da ake bi bashi shine zai biya.
Ya mai girma mai shari'a, kaina zai biya kansa wannan ɓangaren kuɗin da ake bin sa.
To lallai da ya fi sauƙi.
Nawa ne kuɗinka? Kuɗina ₦3,000 ne da kuma kuɗin ruwa ₦9,000 saboda kuɗin ya daɗe.
Kai kai, ba ma kuɗin ruwa a nan. Kawo su. Ba ma harkar kuɗin ruwa a nan, ka gane ko? Yawwa, a bisa adalci da wannan kotu ta yi ƙoƙari matuƙa wurin ƙwato haƙƙinka, saboda haka karɓa sai da safe.
A wayannan kuɗin ɗan wake za a siyo da su ne? Na ga kuɗin ₦1,000 ne.
Rashin haƙurinka da kace ba za ka yafe ba tun bayan shekara 5, to ga kuɗinka, don haka wannan kotu ta sallame ka. Yi nan.
To ina sauran kuɗin da ka karɓa a hannunsa?
Sauran kotu ta danne su.
An cinye min kuɗi? Iya abin da za ka iya bani kenan? Ka karɓi haƙƙina gabana kuma ka cinye. Ba matsala, akan bakin buzu zan kwana.
Kawo sauran in cinye sai ka ji daɗin kwana akan buzu don ubanka.
In ka iya ka kwana bisa rawanin buzu ma, ɓace.
Duba da irin rukunin halin da ƙasarmu take ciki, musamman a ɓangaren abinci, lokuta da dama akan samu gawa sama da miliyan 41 a duk wata, wanda wa'annan mutanen ba komai yake kashe su ba illa rashin abinci.
Yunwa.
Mu muna da burin a ce masu abinci sun inganta a wannan ƙasa.
Amma hakan ba zai sa in ɗaga miki ƙafa wajen yanke miki hukunci ba in ki ba daidai ba.
Wannan haka yake.
Saboda ita kotu ita ce uwar kowa, ba wani wanda yake gaba da alƙali, ba wani wanda yake gaba da kotu. Kotu ita ce uwar kowa ga ƙasa, ita ce take yanke hukunci, duk abin da ta yanke ya yi daidai. Zan fara da ke, ya aka yi aka gurfanar da ke gaban kotu musamman akan ta'ammalin bincike na wasu kuɗi da kika canye? Menene musabbabi kuma menene dalili?
Ya mai girma mai shari'a, ni dai ina sai da abinci ne. To shi kuma yana kawo min kaji gaskiya. Ko da yaushe, amma kuma ka san abubuwan sai a hankali. Kwana biyu dala ta tashi, abubuwan sai a hankali. Gaba ɗaya sana'ar babu ciniki. Akwai kuɗaɗensa a hannuna na kaji wanda yake kawo min. To kuma na bashi haƙuri, na bashi haƙuri, na bashi haƙuri. Gaba ɗaya ya ƙi yarda, ya kasa gane wani hali nake ciki.
Yanzu kai a zuciyarka ba tausayin mata ne? Mace ta baka haƙuri, ta baka, ka ƙi haƙura.
Ya mai girma mai shari'a, matar nan kullum kaji nake kawo mata. Tun daga kaji biyu har suka koma uku, daga uku suka koma biyar, kaga ciniki ya ƙaru, ana ƙara samun ciniki. Kullum kaji nake ƙara kawo mata, amma babu kuɗi. Gidan gona guda ɗaya ta ƙarar mun.
A ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah bawan Allah.
Gidan gona guda ta ƙarar, kuɗin kaza ɗaya ban karɓa ba.
Haka ne.
Wannan shine jin tausayin mata ai.
Eh, ai wato da yake shi kalmar tausayin mace, da yake kasan ita mace duk inda aka ganta ana tausaya mata. Amma kai alhaƙu kai ne mai dukiya. Duk abin da ka faɗa ita kotu da wannan za ta haɗa ta surƙusa ta sussurkuɗa ta sussurkuɗa ta kikkitsa ta yi muku hukunci.
Ina ya mai girma mai shari'a.
Ayya kwanciya.
Eh, ina da abubuwan faɗa sai noman mai rigima am mai shari'a. A ita wannan baiwar Allah da kake gani ya mai girma mai shari'a ta shahara wajen girke-girke da sinadaran gargajiya masu gyaran jiki. Ba sinadarai na wannan zamani wanda sa su a cikin abinci zai iya jawo illa a cikin jikin al'umma. Wannan dalilin shine yasa ta anshi kajin wannan mutumin da kake gani, wannan mara mutuncin. To kana da mutunci ne? In kana da mutunci ne kana ganin wannan 'yar fara ka ce wai zaka kawo ta kotu. Ya mai girma mai shari'a, kamar yadda nake cewa tana amsar kaji a hannun shi. Eh, tabbas tana karɓar kaji a hannun shi domin ta sarrafa girki ta dogara da kanta, kar ta biye ma 'yan kwalta ta zama 'yar kwalta.
To ai ita take girki da ranar kwalta.
Shaidar zur haramun ce, shaidar zur haramun ce. A kamar yadda nake faɗa ya mai girma mai shari'a, wannan baiwar Allah abin da take buƙata a gurin kotu da gwamnati shine a bata jari. Domin a Najeriya ba su da yawa irin su masu yin girki da sinadaran gargajiya kuma ya cak. Saboda haka maimakon a ce za a ɗaure ta ko za a ci ta tara, gwamnati ya kamata ta bata jari domin ta ci gaba da girki. Amma domin wannan kotu ta fahimci me nake faɗa, mun zo da samfur na girke-girken da take yi. Idan kotu ta ba mu dama za mu kawo a gaban kotu domin alkali mai shari'a ya ɗanɗana ya fahimci abin da ake faɗa. Ya mai girma mai shari'a, a ba mu dama domin mu kawo wannan exhibit domin kotu ta ɗanɗana ta fahimci maganar da muke yi ba ƙarya ba ce ba.
Eh, kotu ta ba da dama a zo da shi in ɗan taɓa.
Ya mai girma mai shari'a, ya kaji?
Kai, da na san da ke da ba zan auri wata ba. Wannan kazar duk a cikin kajinsa ne?
Eh, ya mai girma mai shari'a.
Kiyo na ce.
Alhamdulillah, masha Allah.
Ya mai girma mai shari'a, a matsayina na lauyanka ni ma ya kamata in ɗanɗana.
Kai ɗan iska ne ko?
Ana tare fa.
Kai ɗan iska ne ko?
Kai ko ana tare.
Eh, wannan kotu mai albarka, duba da yadda ta more tatil, ta more shinkafa 'yar gwamnati, ta samu abu wani ɗan mulmule ban san ko menene ba.
Gargajiya kenan.
Sinadari ne.
Eh, masha Allah. Wannan kotu ta yanke hukunci, wancan kuɗin da kake binta kotu ta yafe mata.
Ranka ya daɗe.
Idan kuma baka yarda ba, kotu za ta sa a biya ka bayan shekara 20 lokacin an ƙara samun 'yancin kai.
Wannan haka yake, mun gode.
Sannan kotu ta yanke hukunci, maimakon kaji biyar biyar da kake kaiwa kullum yanzu su koma shida har na tsawon wata 6. Ke kuma mamar girki duk ranar da aka yi sai a dinga kawo guda a nan.
Shi kenan ranka ya daɗe.
Ranka ya daɗe, ƙara ta ce fa.
Ranka ya daɗe, ƙara ta ce wannan.
Mun kururuwa kaga muna yi.
Ni na kawo a biya min haƙi, amma ita aka bi mu haƙi.
Eh, ai dama haka ne, mu muna sane muke haka.
Kajina ne fa, amma ita take mora.
Ni ma gashi ina mora.
A ina ganin haka ai babu adalci. Wallahi na san ba a yi adalci ba. Ka samu abinci kuma ka samu kaza kuma da kaza ta. An haɗa gwiwa za a zo a ci min mutunci. Ni na kawo ƙara amma ita ake karewa. Haƙƙi na aka danne amma kuma ita aka ban mu haƙƙi.
Kai kai kai, gwamnati zaka rena?
Rashin kunya za ka yi?
Zagin mu zaka yi?
Kar ka manta inda kake.
To hukuma ta yafe wannan bashi da ake bi. A wannan kotu mai albarka wadda ta saba shiga rikicin masu abinci, ta kuma saba yanke hukunci wanda ya dace irin na ƙasa da ƙasa, ta kuma saba da ƙoƙarin kawo farin ciki a zukatan 'yan ƙasa. Saboda mu duk inda aka ce akwai girki mai daɗi muna tsayawa mu zura ido don kar a zalunci wani daga
Ƙara ta amma a juya ta kaina. Ni na kawo ƙara amma ni yanzu.
Kai kai kai, stop here, stop here.
Tunda na ga an zo wurin za a haɗu a ci amana ta.
Kai kai kai, stop here, stop here.
Za a zalunce ni. To na ɗaga ƙara. I will appeal. I will not accept this ballot. I will appeal. Zan ɗaga ƙara kuma zan ɗaga ƙara. Ba adalci a wannan wurin. I will not take this enterprise. Baristic insure.
Turancinka na banza, turancinka na wofi. Mu za ka gwada mu turanci? Uwar turancin mata mutu. Mu za ka gwada mu turanci?
Mu za ka gwada mu turanci? Kai ɗin banza da wofi.
Mun ga turatu.
Ita kanta shugaban uwar turancin da ni da Yarima Chinese muka ɗibe ta muka zuba ta a rami. Kai waye?
Uwar turancin mata mutu. Ina Mango Fa kake?
Inda ya je can za ku je.
To masoyanmu masu kallon shirye-shiryenmu, muna yi wa kowa fatan alkhairi. Idan har kuna so a yi muku tallan kasuwancinku kowane iri ne ta wannan salon na cartoon comedy, to ku yi magana ta wannan number ko ku turo mana saƙonninku ta message. Mun gode.
Rayuwa tana buƙatar tunani. Abubuwa guda biyu ne matuƙar mutum ya fahimce su ba zai wahala ba a rayuwa. Na ɗaya shine arzikinka. Arzikinka waninka ba zai ci maka ba. Duk inda kake sai arzikinka ya biyo ka. Saboda haka babu buƙatar ka hana kanka sukuni akan abin da Allah bai ƙaddara maka ba. Na biyu shine aikinka. Aikinka babu wanda zai yi maka. Saboda haka ka dage wajen yi wa Allah biyayya. Domin Allah ba zai baka sakamakon abin da baka aikata ba. A rayuwa kowa ta kanshi yake yi. Yi ƙoƙari ka aikata abin da zai amfane ka duniya da lahira. Ya Allah ka ba mu dama da ikon aikata alkhairi. Ina yi wa kowa fatan alkhairi.